تبارك الذي بيده الملك وهو على كل شيء قدير. الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا وهو العزيز الغفور.
Love becomes an avenue where the lives of decent girls are being ruined. What takes away their real sense whenever they are infatuation?
Duk lokacin da na ganki Nihal, sai na ji wani sabon farin ciki ya mamaye zuciyata. Ke ta daban ne Nihal, kin bambanta da sauran mata na wannan zamanin.
Duk abin da kake tare da shi gani kake kamar ya fi kowa Safras. Kana yawan yabona baka taɓa faɗan aibu.
Wannan yarinya ba kai ba ita, kuma auren nan ba za a yi shi ba daga nan har gaban abada.
Da girman Allah ki haƙuri.
Dausayi Films Productions comes with another full of love story, tragedy, sympathy, and weaknesses. Nihal, Nihal.
Yo Nihal, daga ni har ke baƙin ciki da tashin hankali shine abokin rayuwar mu a yanzu.
Na kasa bacci Safras. Duniya ta min zafi. Me yasa iyayenmu suka kasa fahimtar halin da muke ciki?
Hankali na tashi sosai da na ganta, sai na ji kamar na kamo hannunta mu taho. Sai dai abin da ya bani haushi da na ganta da wani gari suna tafiya.
Ai dama na gaya maka, wallahi ba ta kai take ba, barikin ta kawai ta saka a gaba.
Kiwon mahaifina nake Safras.
Ya hasala sosai Umma, zuciyarsa babu wata alamar sassauci. Shi yanzu ba ɗaukanta a matsayin ‘yarsa ta cikinsa, baya ƙaunarta kwata-kwata, ya tsane ta.
Na shiga uku.
Baiwar Allah ce Nihal mai tsarkakiyar zuciya. Baiwar Allah ce Nihal, komai za ta yi da gaskiya. Sanadin kunci na rayuwa ya sanya Nihal a damuwa. Nihal, Nihal.
Kin yi kuskure. Me yasa kika saki jiki da namijin da dadaro?
Ni ba mutumiyar banza ba ce. Kaddara ta ce ta zo a haka, dan haka ki iya bakin ki.
Amma ga wannan kaddarar taki ta miki bazata. Ta rasa inda za ta kawo ki sai bariki?
Bunsirin da kika kasa daurewa shine iba har gidana ya ci min danga. Ciki.
Wallahi in ban da darajar furfura da na wanka miki mari.
Mutuncin ɗanki kawai zaki iya karewa?
Dr.
Ya isa. Ki sani da ke ba zaman aure muke yi ba, zaman dadiro muke yi da ke.
Kai dakata ka ji. Ka cika namiji butulu, maci amana, mayaudari, azzalimi.
Kin san ina da kuɗi, zan iya yin komai akan mutuncin ɗana.
Na rantse da girman Allah, ko da sama zai dawo ƙasa, ƙasa ya koma sama, wallahi bai isa ya karɓi Samir ba, domin Samir ba ɗansa ba ne, ɗana ne kuma jinina ne.
An Abba FKD movie, executive producer Nusaiba Muhammad Sani, produced by Abban Dausayi, story, screenplay and directed by the genius director Abdulsalam I Imam.
Kisan kai kake son ka yi? Da wanne za mu ji?
Nihal, Nihal.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Meye Asalina na marubuciya Maryam Umar Abdullahi, wacce aka fi sani da Maman Yusuf, wanda yake zuwar muku daga kundin Hausa Novels tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. Haka dai ya samu ya lallaɓa su ya yi musu sallama. Sauran sassan gidan ma duk sai da ya shiga ya yi musu sallama duk da bai samu tarbar kirki ba gare su. Bai damu ba don dama ya san ba wai ƙaunar shi suke yi ba. Ko da ya fito daga gidan ya iske yaran shi a bakin ƙofar gidan, dukkansu yau shirye-shirye suke. Dukkaninsu yau shirye suke cikin yunifom, kowannensu ya tamke fuska kamar waɗanda aka aiko musu da saƙon mutuwa. Kuma kamar haɗin baki dukkansu sanye suke da baƙin madubi. Kallo ɗaya za ka musu ka ji ka firgita. Suna ganin shi duk suka ƙame suka sara mishi. Abba ne da wasu abokanan shi su biyu suka shawo kwanar, ɗayan abokin shi ne ya fara arba da su. Ai kuwa tuni cikin shi ya wani irin ƙugi wanda har su Abba sai da suka ji shi. Kafin su tambaye shi abin da yake faruwa su ma sun yi arba da abin da ya kusa tafiya da numfashinsu. Zaro ido suke suna kallon su wanda su sam ba su ko san da wanzuwarsu a wajen ba. Cikin wani irin gudu kamar mai ban mamaki suka bar wajen kamar an harba kifiya. Suka bar Abba nan tsaye ya ma kasa motsi tsabar firgicin da yake ciki.
Don shi duk a zaton shi su suke nema. Don ya ga Dini na musu magana wanda duk a zaton shi yana ba su umarni yadda za su yi da shi ne. Ai kuwa ko da ya samu shock ɗin ya sake shi, ko da ya samu shock ɗin ya sake shi ya kwasa a guje kai ka ce a kan iska yake gudu. Bai zame ko ina ba sai fadar mai gari. Yana zuwa bai damu da yawan mutanen da ya iske ba, ciki kuwa har da mahaifin Ilham, Malam Mustapha. Direct gaban mai gari ya zube yana kuka yana ƙarawa kamar ƙaramin yaro ya ce, wallahi baba ba na son Ilham. Don Allah ka taimaka ka sa a je a karɓo min sadakina. Na gaya maka ba na son ta, na janye. Ni wallahi ina da wadda nake so. Don Allah baba ka ceci raina ka janye wannan neman auren. Wallahi rashin janyewar nan zai iya sawa in rasa raina. Ka taimaka min baba. Mamaki ne ya rufe duk waɗanda suke cikin fadar mai gari kuwa. Wata kunya ce da takaici suka taru suka rufe shi. Baban Ilham kuwa banda alhamdulillah babu abin da yake faɗi cikin zuciyar shi. Cikin takaici mai gari ya buga mishi tsawa ya ce, wai kai wane irin shashanci ne kake yi haka? Ba ka da hankali ne da za ka zo cikin mutane kana min shirmanka na banza? To wallahi ka tashi ka bar nan tun kan ranka ya ɓaci. Sakaran yaro kawai. Tashi yana ƙunƙuni ya ce, wallahi to ba zan aure ta ba, haka kawai ba zan bari a kashe ni ba a banza. Mai gari ya hasala ya ce, ni kake ma ƙunƙuni? Ni kake cewa zan kashe ka? Dan na haɗa ka da yarinyar arziki to ka tafi. Ka tafi ka yi wa kanka, zan amso kayan, ai kai ka rasa ba wani ba, sakaran yaro kawai wanda bai san inda kansa ke ciwo ba. Kuma wallahi koyaushe ne sai ka yi nadamar abin da ka yi. Ka je daga yau na zare hannuna a kanka tunda ka nuna ni ban isa da kai ba. Mutanen da suke wajen suka fara ba wa mai gari haƙuri, ciki kuwa har da mahaifin Ilham. Da ƙyar suka samu ya shiru daga faɗan da yake yi. Cikin jin kunya ya shiga ba wa mahaifin Ilham haƙuri ya ce, wallahi babu komai. Babu komai ranka ya daɗe, dama ai matar mutum kabarinsa. Ta yiwu ba matar shi ba ce shi ya sa kar ka damu, ba komai wallahi. A cikin zuciyar shi kuwa sai hamdala yake yi yana murna ya rabu da ƙaya. Bayan ya gama magana da yaran shi ne har sun fara shiga mota sai ya yi tsaye ya kasa shiga, duk jikin shi ya yi sanyi. Yana jin sam ba zai iya tafiya ba tare da ya sa ta a idanun shi ba. Har an buɗe masa ƙofa amma ya kasa shiga, sai gani suka yi ya juya. A maimakon ya shiga motar sai ya nufi gidan Umma Bilkisu. Ya daɗe a ƙofar gidan don yanzu kunyar Umma yake ji sosai. Haka dai ya daure ya shiga gidan ya yi sallama ya shiga. Umma ce da Abban Ilham zaune yana gaya mata abin da ya faru a fadar mai gari. Sai dariya take kwasa. Suka ji sallamar Dini a tare suka ɗago suka dube shi tare da washe baki. Bayan sun amsa sallamar shi har ƙasa ya duƙa ya gaishe su suka amsa masa. Cikin farin ciki Umma ta ce, lafiya dai Dini na ganka cikin uniform da sassafen nan? Murmushi ya ce, dama sallama na zo na miki Umma, za mu tafi wani aiki ne. Amma insha Allahu in Allah ya taimake mu muka gama da wuri to ba za mu jima ba za mu dawo. Umma ta ce, to Allah ya kai ku lafiya ya dawo da ku lafiya. Allah ya ba ku nasara a kan aikin da za ku yi. Abban Ilham fatan alkhairi ya masa, jiki a sanye ya musu sallama zai tafi. Saboda rashin ganin sanyin idaniyar shi, kuma sam ba zai iya tambayar su ita ba. Har ya kai bakin ƙofa zai fita ya ji muryar Umma tana ƙwala ma Ilham kira. Da gudu ta fito don dama duk abin da ke faruwa tana leƙen su ta windo. Gabaki ɗaya jiya ba ta yi bacci ba tana tunanin wannan tafiyar da yayanta zai yi. Har yanzu da safe tunanin da take yi kenan. Tana cikin tunanin ta yadda za ta yi dabarar fita daga gidan don ta je ta gan shi amma ta rasa yadda za ta yi. Ana haka ta jiyo sallamar shi, wani sanyin daɗi ne ta ji ya kwaranya a cikin zuciyarta. Da gudu ta koma bakin windo tana leƙen shi. Jin har zai tafi bai tambaye ta ba ya sa ta ji bala'in haushin shi, tana ganin kamar bai damu da ita ba. Shi ya sa ta ƙi fitowa. Amma ƙarfin hali kawai ta yi don ita ma ta san zuciyarta na muradin shi sosai. Shi ya sa da ta ji Umma ta kira ta ta fito a guje don dama don kar ajinta ya zube ne ta ƙi fitowa. Umma ta ce, ki je ki yi ma yayanki sallama mana. To ta ce sannan ta koma cikin ɗaki ta ɗauko hijab ɗinta.
Ta saka ta nufi ƙofar gida, a natse take tafiya ta yadda ba wanda zai yi tunanin wai tana zumuɗin fitar, amma a cikin zuciyarta ita kaɗai ta san yadda take a matse da son ganin shi. Shi kuma Dini dama ya ji lokacin da Umma ta ba ta umarnin zuwa inda yake su yi sallama. Shi ya sa da ya fito sai ya tsaya a cikin soron gidan yana jiranta. Gaishe shi ta cikin nutsuwa da basarwa kamar bata damu da shi ba. Shi ma cikin rashin kulawa ya amsa gaisuwar tata, shiru dukkan suka yi, ita tana wasa da zoben da yake yatsanta. Yayin da shi kuma yake ƙare mata kallo ta gefen idon shi. Sam babu wanda zai yi tunanin wai ita yake kallo saboda iya taku. Sai da ya gama ƙare mata kallo tsaf sannan ya cikin halin ko in kula ya ce, "To, ni zan wuce tunda ba ki da abin faɗa." Yana gama faɗin haka ya juya ya yi tafiyar shi yayin da ya bar Ilham na tsaye sake da baki. Don ta ma rasa me za ta yi, kawai sai ga hawaye shar wani na korar wani. A haka ta koma cikin gida, duk yadda ta yi ƙoƙarin ganin ta tsayar da hawayen abin ya gagara. Cikin mamaki ne ya kama Umma da takaici. Ita duk a zatonta saboda tafiyar Dini Ilham ke wannan kukan takaicin. Bai ma bar ta ta tanka mata ba. Sai ma tsaki da ta ja mata. Cikin ɗaki Ilham ta shige ta yi kuka kamar ba gobe, ta rasa me yasa sam Dini baya ba ta kulawa. Anya ma ko Dini na son ta? Ko dai tausayinta kawai yake ji shi yasa ya nuna yana son ta don ya raba ta da Abba. Da mahaukacin gudu motocin Sarki Balla suka shigo cikin masarautar. Kana ganin yanayin shigowar tasu ka san babu lafiya. Yau ko mota Sarki Balla bai bari aka buɗe mashi ba, da kanshi ya buɗe ya fita cikin sauri. Yau sam babu wannan izzar tashi. Direct sashin Gimbiya ya nufa, abin da bai taɓa yi ba sai yau. Bayin da ke sashin cikin mamaki da tsoro suka kama zubewa ƙasa suna kwasar gaisuwa. Amma bai ko san suna yi ba don gabaki ɗaya idon shi ya rufe. Har ya manta cewa shi fa sarki ne tsabar yadda yake cikin tsananin damuwa. Ƙafar shi ya sa ya daki ƙofar falon da ƙarfi, duk bayin da ke cikin falon sai da suka miƙe saboda tsoro. Ciki kuwa har da Gimbiya. Tsaye a bakin ƙofa yana ƙare wa mutanen da ke cikin falon kallo, amma ko mai kama da su Ma'isha bai hango ba. Cikin mugun tsoro bayin suka fara fita daga falo suna bi ta ƙofar baya suna barin sashin. Kowaccensu cike da tsananin tsoro suna gudun kar wani tsautsayi ya afka musu. Ita dai Gimbiya shiru kawai ta yi ta zuba mishi ido. Tsakanin ɗa da mahaifi duk ta tsorata, tana tunanin ko wani abu ne ya sami Yarima. Ina bayin da na kora? Maganar shi ta dawo da ita daga duniyar tunanin da ta tafi. Kallon ban gane ba take mishi don tambayar shi ta ƙara sa ta cikin fargaba da zulumi. Na ce ina bayin da na kora ɗazu? Cikin sanyin jiki ta ce sun tafi tun ɗazun, ka san ka bayar da umarnin kar su yarda su ƙara 30 minutes a gidan nan, shi yasa tun ɗazun suka tafi. Ba tare da ya ce mata komai ba ya juya ya fita daga sashin, bayan shi kawai ta bi da kallon mamaki. Tana tunanin to me ya faru kuma? Addu'a ta shiga yi akan Allah ya tsare su daga sharrin mijinta, don ta fi kowa sanin halin rashin imanin shi. Yana zuwa sashinsa ya sa aka kira masa sarkin yaƙi, cikin sauri ya zo ya zube gaban sarki yana kwasar gaisuwa. Bai ko kalle shi ba bare ya amsa mishi, sai da ya kwashe minti 5 yana huci kafin ya fara magana. Ya ce ina son yanzun nan ka haɗa mutanenka guda 100, a ba kowannensu doki lafiyayye, sannan ka raba su zuwa gida huɗu, ko'ina 25. Sai da ya yi shiru kafin ya ci gaba da magana ya ce ina so kashi ɗaya su bi gabas, ɗaya yamma, ɗaya kudu, ɗaya arewa. Ina son daga yanzu zuwa safiya ku tabbatar da cewa kun zo min da waɗannan bayin da na kora a duk inda suke. Kar ku manta daga yanzu zuwa safiya nake buƙatar su. Idan har ba ku gan su ba, to kar ku yarda ku dawo masarautar nan har sai ran da kuka gan su. Cikin girmamawa sarkin yaƙi ya duƙar da kanshi ƙasa ya ce an gama ranka ya daɗe, insha Allahu duk inda suka shiga a faɗin garin nan sai mun nemo su. Na barka lafiya ranka ya daɗe. Cikin sauri ya tashi ya fita daga fadar don cika umarnin sarki, direct inda ake kiwon dawakai ya nufa. Wani ƙaton waje ne gari guda, in ban da dawakai ba abin da ke wajen. Yana zuwa ya ba da umarnin a zaɓo masa manya masu lafiya. Sannan kuma masu tsananin gudu guda 100. Cikin ladabi masu kula da wajen suka amsa mishi da to. Da sauri suka fara cika umarnin shi kuma wajen dakaru ya nufa, yana zuwa ya ba su umarnin su shirya za su fita farauta.
Ko da suka ji haka sun san wannan umarni ne daga sarki, nan suka shiga tunanin me yake faruwa. Ba su da halin tambaya har sai an sanar da su, shi yasa suka ajiye tunani a gefe suka shiga shiri. Shiri sosai suke yi don gudun ko ta kwana. Ko da suka fito sun tarar da an fito musu da dawakai, ba su tsaya wata wata ba, kowannensu ya samu wanda yake so ya haye. Nan ba sai an gaya musu ba, sun san saboda su aka ajiye su. Bayan kamar minti 5 da hawa dawakan da suka yi, sai ga sarkin yaƙi ya fito. Kai ka ce yaƙi za shi saboda yadda ya wani irin shiri mai ban tsoro. Yana zuwa bai yi musu magana ba ya nufi ƙofar fita daga masarauta. Ko da ganin haka tuni su ma suka zabura dawakansu suka mara masa baya. Suna ji suna gani 'yan fashin nan suka ringa tafiya da su cikin wani irin surƙuƙin daji. Aƙalla sun yi tafiyar awa 1 kafin su isa ga wani ƙaton gida. Gidan shi kaɗai ne a cikin dajin. Baki Maisha ta saki tana kallon ikon Allah, don gida ne babba, tun daga harabar gidan za ka san cewa ba ƙaramar dukiya aka kashe mishi ba. Gida ne na isa, aljannar duniya. Kanta bai ƙara kuncewa ba sai da suka shiga cikin falon gidan. Babban falo ne sosai, babu ce kawai babu a wannan gida. Su Inna sai raba idanu suke kamar wasu ƙauyawa. Babban abin da yake ba su mamaki shine wannan gidan gidan ɓarayi ne. Tsawar da Small Oga ya daka musu ne ya dawo da su daga ɗan guntun tunanin da suka tafi. Cikin rawar jiki Inna ta ci gaba da roƙon shi akan ya yi ma Allah ya ƙyale su kar ya cutar da su. Gabaki ɗayansu wata mahaukaciyar dariya suka kece masu da ita. Small Oga ya ce, kar ki damu tsohuwa, ke ba abin da za mu miki. Wannan cikar ce dai za mu ɗan huta da ita don na ga ba laifi kin iya haihuwa. Da alama za ta yi zaƙi. Yana maganar yana wani lumshe ido irin ta gogaggun 'yan iska. Wannan karon ma dariya suka saka musu. Small Oga ya dubi wani da ake ce ma Balli ya ce, kai Balli, maza samu wannan a ɗaki, ko ba komai na rage zafi kafin ma a yi magana wani da ake ce ma Jamal ya yi saurin duban Small Oga ya ce, Oga, ka manta cewa duk yarinyar da aka kamo Big Oga ne yake fara harka da ita kafin wani? Shiru Small Oga yana tunani, don shi sam ya manta da wannan doka, idon shi ya rufe da son kaɗaicewa da yarinyar, gashi ya san halin Big. Sam ba shi da ɓarɓashin imani in dai a kan mace ne, a cewar shi ba zai ci ragowar wani ba. Daga Inna har Ma'isha in ban da zufa ba abin da suke cikin tsananin tashin hankali. Sun ma kasa magana sai addu'a da suke yi. Don sun lura waɗannan 'yan iskan sam babu alamar imani a tare da su. Kowannensu fuska ba kyan gani sai wani shegen aski da yake kansu na riƙaƙƙun 'yan iska. Mutum ɗaya ne yake da ɗan sassauci a cikinsu kuma shi kam sam ba shi da wannan askin a kan shi. Shi ne wanda ya yi magana yanzu, wato Jamal. Small Oga ya daɗe yana tunanin mafita amma ya rasa, don ya san duk abin da zai yi to waɗannan 'yan iskan sai sun faɗa ma Big Oga. Sai can ya ɗago da kanshi ya ce, Baba, maza ka kai su ɗakin ajiya har maza a kai su ɗakin ajiya har na neme su da sauri. Wanda aka kira da Baba ya ce, an gama Oga. Tsawa ya daka musu ya ce, ku tashi mu je matsiyata, kafin ma ya rufe bakin shi sun miƙe tsaye. Jiki na rawa kamar mazari. Kana kallon Inna ka san ba ta jin daɗi, ga Ma'isha sai kuma take yi a haka ta tusa ƙeyar. A haka ya tusa ƙeyarsa har ɗakin da suka kira da ɗakin ajiya. Babu komai a ciki sai tiles sai bayi, haka aka tura su ciki aka rufe. Ga ɗakin ya ɗau raɓa sosai saboda yadda aka ƙure AC a cikin ɗakin. Kana gani yadda yake fitar da sanyi ka san ba don a ji daɗi aka kunna AC ba, sai don wata salon mugunta kawai. Ai kuwa tuni jikin Inna ya ƙara rikicewa, in ban da rawar sanyi ba abin da take yi. Ma'isha ma haka, haƙoransu sai gamuwa suke yi, haka ya rufe su ya yi tafiyar shi. Falon ya dawo ya zauna yana faɗa musu yadda Inna ke yi, ya ce, shegiyar tsohuwa ta ji sanyi. Allah ya sa kafin safe ta sheƙa. Ko hutawa ta yi ko ba komai ya dace a ce tana ƙabarinta yanzu. Gabaki ɗayansu suka kwashe da dariya banda Jamal da ya yi kicin-kicin da rai. Su Inna sun ba shi tausayi matuƙa, amma ba yanda zai yi don in ya cika yi musu gardama a kan hukuncinsu to tabbas za su iya gano shi. Shi kuma wannan wane ne? Oho. Bayan sun gama shaƙiyancin kowannensu ya nufi ɗakin shi, da wannan damar Jamal ya yi amfani ya fidda wani abu a cikin aljihun shi.
Ɗan ƙarami da shi ya shiga sarrafa shi cikin mintuna da ba su 5 ba. Sai ga shi ya tsayar da duk kayan cameras ɗin da ke aiki a gidan. Sai da ya je gidan shiru ya tabbatar da sun yi bacci, wasu kuma ya san sai da suka yi tatil sannan suka kwanta. Ya san har ya je ya dawo ba za su fahimta ba. Har ya kai bakin ƙofar falon zai buɗe ya fita. Ya tuno da su Inna, ai da sauri ya koma ya nufi ɗakin da suke. Ko da ya shiga nan ya iske gabaki ɗaya Inna ta fita daga hayyacinta. Ma'isha ce ma da ɗan sauƙi, amma ita ma kallo ɗaya za ka mata ka san ta jigata. Ga sanyin AC ga na tiles. Da sauri ya ƙarasa ɗakin ya kashe musu AC sannan ya koma ɗakin shi. Ya ɗauko wani ƙaton bargo ya kawo musu ya ba Ma'isha. Ya ce ki rufa mata, da asuba zan zo in amsa don kar su gane. Kuma ku kwantar da hankalinku, ni jami'in tsaro ne, insha Allahu zuwa gobe za ku kuɓuta. Don ‘'yan uwana za su zo gobe, insha Allahu za mu kawo ƙarshen zaluncinsu. Duk wannan maganar da yake yi cikin sauri yake yin ta don akwai aikin da zai je yi kafin asuba ya dawo, kafin mutanen gidan su hankalta. Cikin tsananin murna Ma'isha ta buɗe baki za ta yi mishi godiya amma bai saurare ta ba. Ya yi gaba cikin matsanancin sauri. Dini kuwa tun da suka isa ofis ɗinsu shiri suke yi, shiri suke yi ba ɗan ƙarami ba. Don wannan aikin da za su je yana da matuƙar haɗari. 'Yan fashin ba ƙananan 'yan fashi ba ne, muggan shegu ne hatsabibai. Kuskure ɗaya zai iya sawa su rasa rayuwarsu, saboda haka ba ƙaramin shiri suka yi ba. Bayan sun gama shiri ne suka shiga wasu shegun motoci kamar waɗanda za su je wajen yaƙi. Tun a cikin dare suka kama hanya da yake sun samu duk wasu bayanai da suke buƙata. Sai dai fatan Allah ya ba su nasara. Yarima kuwa farkawar shi biyu duk ba a cikin hayyacin shi ba. Shi yasa likitoci ke ta banka masa allurar bacci don in dai ya farka to ba zaman lafiya. Duk sai ya watsa abin da ke ɗakin. Masu sauraro, a nan za mu dakata. Ci gaba da kasancewa da kundin Hausa Novels. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin.